Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da ita Allah ka ƙare mu da ita. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, ya Allah dukkanin abin da ya kasance mana barazana, ya Allah ka ɗauke mana. Wannan yanayi da muka tsinci kai a ciki, ya Allah ka yaye mana albarkacin wannan wata, wata mai alfarma. Amin ya hayyu ya qayyum. Yan uwana Sidarians Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, kwana biyu mun shigo wannan wata mai alfarma, ina roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. Allah ka yaye mana damuwanmu. Ya Allah ka yi mana arziki mai albarka, ka kare mu ga dukkanin sharri na rayuwa. Amin ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda kamar yadda kuka sani mai taken kaskon wuta. A cikin voice ɗina mai taken kaskon wuta kashi na biyar, za mu kalli abubuwan da suke yunƙurin faruwa a wannan minicast ɗin da muke masu albarka. Sannan za mu kalli abubuwan da suke tunkaro mu a wannan ƙasa tamu, sannan za mu kalli yanayin duniya kuma ina take nema ta faɗa. Kalli madubinka ɗan uwa. Ya kasance dukkanin mutumin da yake nema to yana samun ƙalubale kowane iri a hanyar tafiya. Amma bai yiwu daga haihuwarka ka fara tafiya dole sai ka yi rarrafe. Wani yana miƙewa ba rarrafen, to haka neman arziki yake. Za ka samu wani bawan Allah, Allah ya mushi albarka a rayuwa, yana da sa'a. Wani kuma sai ya nace yana haƙuri wajen nema sai Ubangiji ta'ala ya sa ya dace. To amma ko a lokacin da ka fara rarrafe, to da ka fara miƙewa akwai kuma faɗuwa. Ba shi zai sa gobe ka ce ba za ka ƙara miƙewar ka ci gaba da tafiya ba. To haka fage yake a neman ilimi, haka fagen yake a neman arziki, haka fagen yake a dukkanin wani abu da ka sani na rayuwa. Sai ka ji an ce yaro ya fara tatata, Bahaushe ya ce tafiyar tana nuna. To mu kalli yanayin yadda abubuwan suke gudana yanzun, tafiyar ta fara nuna. Kar ka yi yunƙurin dan ka faɗi ba za ka no is the first step da za ka yi making ka ci gaba da tafiya. I can remember when I was in school, lokacin da na samu carry over. Mafi yawancin mutanen da suke zama kusa da ni ba su da carry over. Kuma to God who makes me, na san wannan course ɗin sosai don har ina yi ma mutane ma irin tutorial haka, principle of law ne. So abin ya taɓa ni ko su ya taɓa su. Suka ce, "Malam Sadiq, but how comes?" Na ce, "No, don't bother yourself. This is the beginning. We just get started. Yanzu aka fara." "But a manya aka yi ka samu carry over, mu ba mu samu ba. Why can't you follow up?" Na ce, "No, ba wani abu ba ne. I will sit for the exam again. So don't bother yourself asking me kamar ya no. This is life. Ka koya ma wani, shi ya tsallake ya riga ka samu." Haka rayuwa take. Kar ka sa ma kanka ƙyashi ko ka nuna ɗagawar ni na fi kowa. A'a, my brother, you make a mistake. Ko ka san ni waye? Mm-mm. Ka bar shiri tun rani. Kawai ka respecting everybody. Ka girmama kowa. Kar ka ji warin wani saboda kai baka san wa yake jin warinka ba. Kar ka yi haka. Kar ka wulaƙanta wani saboda a gaba abin zai iya riskenka lokacin da baka yi tsammani ba. Saboda duk lokacin da ka ga an ɗauko kasko, ɗayan biyu ne. Ko dai a zuba gawayin da za a haɗa wuta ko kuma rushin yana nan daman za a zuba a ciki ne. Kaskon wuta. Wuta tana da wani irin abuta da take da shi da ƙawance da ruwa. Ruwan yana iya kashe wutan, amma in aka matsar da ruwan kuma inda zai sa wutan ya jiɓinci ruwan, to shi ma ruwan yana zama wuta. Kuma kamar yadda wannan ruwan wutan zai ƙona ka, to haka shi ma ruwan zai ƙona ka. So duk lokacin da ka jiɓinci mutanen da ba su da focus and determination, yau da gobe za su yi naso a tattare da kai. So ba za ka iya cimma wasu buƙatunka ba saboda duk abin da kake za su dinga ƙoƙarin kashe maka zuciya. Shi yasa na taɓa faɗa mana cewa duk lokacin da ka riske ko ka wuce abokananka a ilimi ko ka fi su fahimtar duniya ko bincikenka ya kera nasu, to za ka hango abin da za ka faɗa musu su ce ƙarya ne. Wallahi ba zai yiwu ba. To in ka faɗa yau ka faɗa jibi gata ka faɗa.
Citta sai ka zama kai kaɗai. To zaman kaɗaici ya riski wanda yake faɗa ake ƙaryata shi. Saboda iliminsu bai kai ba, gani suke yi kai ma abin da kake faɗa ba haka ba ne. So da zaran da ka kera abokananka a sani na rayuwa, ka kera su a sani na wani abu, in ba ka yi hankali ba akwai sunan da za su baka. Kar ka damu da sunan da suka ɗora maka, kuma gobe za su dawo gare ka, amma sai ka yi haƙuri. Saboda ni har yanzu yana faruwa da ni. Wane ƙarya yake yi. Abin da wane yake faɗa ba yanda za a iya yiwu. Ban yi tsammani cewa abin da wanan nan ya faɗa haka ba ne. A kwana a tashi wannan abin da aka faɗa musu ya riske su. Kuma babban abin da zai baka mamaki, mutumin da baya iya setting ko in ya siya waya ya iya ɗora Gmail, shi ne za ka faɗa mashi magana ya ce maka ƙarya ne. Kuma gobe in ya zo da wayan, dan Allah wane Gmail ɗina ne, sai in ce kawo in ɗora maka. Kuma da a lokacin da nake ɗora mai Gmail ɗin zan iya ƙara faɗa mashi wata magana a gurin, zai iya cewa wallahi ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Allah mai iko. So 'yan uwa muyi haƙuri. Kar mu sa ma kanmu damuwa. Dole ne sai mun shigo cikin wannan yanayi saboda muna nema ne. Pi ba zai fito a kaza ba. To kuma ya fito a yanda kai kake son, kuma ka kasa kai shi kasuwa ka siyar. Kana buƙatan ya tashi. Wasu su sa mashi liquidity, kai ka cire? To a'a. Ya sha bamban da irin traditional blockchain ɗin da ka samu. Shi yasa suke kiran shi da non-conformist. Is beyond what you think and is beyond what you expect. So what are you trying to do, my brother? Must dole you must create that intrinsic value within you. Dole ne. Gonar alkhairi, gonar da ba ta da iri na banza, magaryar alkhairi Sidra. Duk abin da aka faɗa ma mutane ku yi haƙuri, DEX ɗin Sidra bai fara bayyana ba. Zai bayyana lokacin da za ku ga abubuwan al'ajabi yawa gari yawa. In ka ɗauke su ga baki ɗaya ka ɗora su akan mizanin hankali da Pi da Sidra, me na taɓa faɗa muku kamanni? So ku yi haƙuri. Duniyar ce take matsawa zuwa wani lokaci, zuwa wani gefe. So duk yanda ka so ba za su yi sauri ba. Za su tafi ne a kan ƙa'idar tafiya saboda suna amfani da code ne. My brother, da za ka kalli yanda magaryar alkhairi take fama da hackers, ta yanda suke iya controlling server su, ta yanda suke kare mugayen hari da ake kai musu, da kai kanka za ka tausaya mu mai Jafari. Yau ka kalle mu kawai, ba abin da muka creating a server. Kawai mun ɗauki Gmail ɗinmu ne muka ɗora. Amma ya muke fama da muggan mutane waɗanda suke so kai bacci su danna maka bulo. Ya kake gani? Hanyoyin da ake fitowa da su don a yaudare ka guda nawa ne kawai saboda Sidranka da Pi. Pi ɗin da kake mining an ce za a ƙara maka guda 314, ka sa passphrase ɗinka shekara ɗaya da rabi zuwa biyu baya. Mafi yawancin mu mun faɗa wannan victim ɗin. Ba mu shiga taitayin mu ba. Yanzu an fito da wani sabon tafiya kuma da aka ce za a yi sa Google Authenticator. An fito ma mafi yawancin mutane da links. Kuma links ɗin nan da ake yawo da shi a gidaje, ku shiga taitayin ku, ba sai an tura ma links ba. Kar ka sake kai initiating kanka a wani links. Two factor authenticator na Pi step 3 ɗinka ne. In ka ga yayi yellow ka je ka danna gurin kai confirming passphrase ɗinka, za su tura maka OTP. Ka ɗauko OTP ka sa, period, ka gama. In ba su maka ba kar ka kalli kowa, kada wani ya baka ko ya tsorata ka za a kulle account ɗinka wai dan baka yi two factor authenticator ba. Shi kanshi wanda ya fito da wannan abun tsawon shekaru, sorry, tsawon watanni, Square ne. In ka je Twitter za ka gan shi, a Facebook za ka gan shi. Rubuta ma mutane na dinga yi they should be careful. Just of last 2 weeks na ga ya fito yana sanarwa wai an yi hacking ɗin shi ne, wai ba shi ba ne. Duk wanda ya ga yana yin wannan, so ana yi ma mutane adadin kwanaki nawa, amma yanzu ya fito ya ce ba shi ba ne. Dan wa za a kama? So mutane ku shiga taitayin ku, kun sa passphrase ɗinku a waɗannan guraren wanda za ka gani a Facebook zai tsorata ka har da bidiyo har da kaza. Wa ya kai ka? So mu kiyaye. Mu natsu, we should be very vigilant and we should understand yanayin yanda abubuwan suke tafiya. Allah dai ya mana. Allah ya sa mu dace. Kaskon wuta. Yanzu bari mu fara tafiya cikin voice ina mai taken taya ruwa ke shiga cikin kwakwa. Wannan aikin Allah ne. Akwai bayanin da na taɓa yi ma mutane in ba a manta ba. Na gaya ma mutane murabba'in tafiyar kilomitan ƙasashen Yahudu da Nasara yana ƙarewa. Sannan dukkanin abubuwan da kuke tunani suna da shi na ma'adanai sun gama ƙwaƙula na ƙasashensu.
Sannan a lokacin da aka zo aka raba Najeriya, ko in ce da aka raba Afirka a Berlin Conference, na faɗa mana cewa ba a gayyaci dukkanin wani ba Afirke mutum ɗaya ba. Sun raba kayansu ne akan faranti kamar shashshaka. Kuma suka zo suka ba mu 'yancin kai lokacin da suke tunanin bari su bar mu a takarda. Amma a rubuce ta ƙarƙashin ƙasa cewa har yanzu suna nan da mu, saboda gurare da garuruwa kaza za su dawo don neman abin da ba su ɗiba ba. To amma in suka bar mu da ilimin da za mu gane hakan, za mu sami 'yancin da ba za mu aikata waɗannan, ba za mu yarda da abin da suke faɗa mana ba. Sai suka ƙure mu wanda bayan da za a yi dole ne in muna buƙatan kuɗi na gudanar da albashi ko yin wasu abubuwa da suka danganci yau da kullum, to ba mu da kuɗin sai mun ci bashi a wajensu. Shine suka ƙirƙirar mana IMF da World Bank. Duka gabaki ɗayansu sun fito a 1944, 1945 ne. A lokacin da aka ba ma Isra'ila ƙasa ta tabbata a hakan a 1948 suka tabbatar da ita. A 1949 aka ƙirƙiri Mossad, mafi girman leƙen asirin ƙungiya wacce take tafiya da intelligence na duniya. A wannan lokacin kuma kar ka manta akwai CIA na America. America tana da FBI, Ingila ma tana da nata. To amma me yasa abubuwan suka zo gab da gab? Coincidence ne? A'a, suna so su ci gaba da mallakan duniya ne. Shi sa suka yi hakan. Kuma dukkanin wani wanda ya nuna baya tare da su ko ya nuna biyinsu ko ba zai biya musu bukatunsu ba, suna kashe shi, ba wai baƙar fata ba har farin. John F. Kennedy me ya faru da shi? Kashe shi aka yi. Abraham Lincoln lokacin da ya ba ma mafi yawancin a 1950 something, Abraham Lincoln lokacin da ya 'yanta baƙaƙen fata a America, ya tsayar da dimokuraɗiyya a kan turban da take yanzu. Ya kasance mutumin da ya shirya domin ya shimfiɗa adalci. Me ya faru da shi? Ka bi tarihi. So sun yarda su ɗauke dukkanin wani wanda ya nuna baya yin su. So abin da zai baka mamaki, yanzu za su dawo ma Afirka. Ingila ne ta raini America ko? Kamar yadda ta raini Najeriya. Yanzu America ta shigo Najeriya kamar yadda America ta fi ƙarfin Ingila. Kuma za su zo su gama aune-aunensu ne. Waɗannan mutanen da kaga an turo sojoji guda 100 suna gama auna abin da za su auna, za su tafi su kai certificate ɗin. Akwai waɗanda za su shigo bayan waɗannan. Amma me yasa suka zauna a arewa? Saboda ku ne kuke da ma'adanai. Yanzu ba yayin man fetur ake yi ba. Ba kuma issue of Christian genocide ba ne ya shigo da su fa. Abin da ya kawo su, kuna da faɗin ƙasa wanda kudu ba su da shi. Wannan za ku riƙe. Kuna da ma'adanai a ƙasa waɗanda kudu ba su da shi. Wannan za ku riƙe. In ka ɗauki Californium ɗaya, ka zo ka ɗauki irin su crude zircon biyu, ka zo ka ɗauki irin su gold uku, ka ɗauki irin su zinc su kaza da duk suna nan a arewacin Najeriya fiye da tunaninka, har uranium. Wanda mene? Kudu ba su da shi. To kun ɗauka za su je kudu ne wanda ruwa ya zagaye su? A'a, arewacin ku za su tsaya, kuma daman sun fi son su zauna a nan. Ko lokacin da suka zo a tarihi in ka duba, za ka ga cewa mafi yawancin abubuwan da suka gina ko suke so su zauna a kai a arewa ne. Saboda ku kuna da addini. Bayan addini kuma kuna da ilimi. Duk wani wanda ya faɗa muku cewa wai ɗan arewa bai da ilimi, bai san ma me yake kan shi ba. Turawa sun zo sun tarar da ku kuna rubutu na ajami, kuma kuna noma, kuna kiwo, kuna da kotu da ɗan doka, kuna da sarki. Duk abin da ka sani suna da shi. Sun zo sun tarar da ku kai kuna da wasu tsari na rayuwa saboda Alƙur'ani kuke amfani da shi waɗanda ba su da shi. Kai akwai littattafan Abdullahi Gwandu waɗanda Turawa suka sace, suka tafi da shi Ingila, sai da Sardauna ya je ya gan shi littattafan a museum, ya kwaso kayan shi ya zo da ya dawo da su. So ba za su bar ku ba. Amma dama dan cewa mun tsaya muna kushe junanmu, mu zagi wancan malamin, wancan malamin ya ma wancan raddi, waɗancan 'yan siyasan an gwara kansu dimokuraɗiyya. Gabaki ɗaya muna shirme ne. Can daman sun ci mu da yaƙi. To kuma yanzu za su zo su tabbatar da cin mu ɗin da suka yi. Tunda mun ƙi yadda mu so junanmu, mu riƙe kanmu da gaskiya. Mun ƙi yadda mu haɗa kanmu. To wallahi ba mu ga komai ba, kaskon wuta kenan. Da sun gama haɗo rushin za su shigo da shi arewa. Kuma abin da zai baka mamaki, a hankali za ka ga abin yana ruruwa. Amma yanzu gabaki ɗaya muna nan muna mumbari. Ba ma ka ji wani yana maganar shigowar sojojin. Dukkanin abin da suke faɗa ba sa magana. The only thing za ka ga wasu shugabanni a arewa saboda suna son su samu wani gurin zama wajen Tinubu, sai ka ji suna cewa wai ai sun shigo ne saboda su taimaka ma sojojin Najeriya wajen faɗa da 'yan ta'adda.
Ka ga mutum da hankali amma yanda ka san ƙanwar shi ta yaye shi. Kai, me ake yi da waɗannan mutanen? Kuma mu da muke matasa mun ƙi shiga taitayin mu. In sun dawo daga Abuja mu za mu dinga ce musu sai ka yi Alhaji Allah ya tsare. Ya aiko maka da 2,000 gida ka ce ai wane in ya dawo yana min alheri. Saboda kai baka san inda yake maka ciwo ba. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Me ya faru to yanzu nan gaba? Fin ƙarfi yanzu ake yi ma ƙasashe a duniya. Kuma wallahi bakin su ɗaya. Kar ka sake wani ya yaudare ka ya ce wane baya shiri, wata ƙasar Bature ba ta shiri da wata ƙasar Bature. Conspiracy ne, ƙarya suke yi. Na rantse da Allah bakin su ɗaya. Abin da za su faɗa maka a talabijin daban. Yau inda za ka kalli CNN, yau inda za ka kalli France 24, yau inda za ka kalli BBC, yau inda za ka ji labari a can kaza. Da za ka je ka kalli Al Jazeera za ka ga bayanin ba haka ba ne. Saboda conspiracy theory ne. So ‘yan uwa, Allah ya mana, Allah ya kare mu, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Amma yana da kyau mu tsaya tsayin daka, wallahi tallahi mu gyara tafiyar mu. Mu so kanmu, mu tsaya mu reni kanmu da adalci. Duk abin da ka sani zai taimaki ɗan uwanka wajen fanni na ilimi. Ka faɗa mashi dan abin ya ci shi zai ci ka kai ma. Ka faɗa mashi gaskiya. Allah ya mana. Yanzu sai mu ƙara karkato da kaskon wuta sai mu tafi kan BRICS Nations, rikicin kuɗi. Me ya faru? Rasha ta ce za ta yi ƙoƙari taimakin trade deal da America da ya kai kimanin dala triliyan 12. Saboda menene? America ta lifting sanctions ɗin da ta ɗora ma Rasha. Me ya faru akan wannan maganar na claims ɗin nan? Na yi checkmating wannan labaran, dukkanin inda na yi checkmating yana bani reference ɗin abin. Amma abin da yake bani da na koma sai na kalli cewa to ai GDP a Rasha yana ɗaukan 2 trillion US dollar. To in za su yi making trade deal da America ina za su iya raising wannan kuɗin? Sai na ga making deal of 10 years ne da za su iya negotiating. A'a, to wannan deal ɗin da ake making negotiating is mean cewa akwai wani abu a ƙasa na sirri tsakanin Rasha da America ne? Sai na gane cewa to in dai haka ne akwai. To ya suka bar mu kuma a duniya muka tsaya muna ta kallon cewa ba sa shiri saboda su cimma wasu buƙatunsu wanda kai idonka ba zai gani ba. To shi yasa na gaya maka cewa if you really want to understand the conspiracy of waɗannan mutanen, you must think outside the box. Sai ka yi tunani a wajen akwatin saboda ka iya gane su. So in ka tashi ka koma India, za ka kalli ana ta taron AI, Artificial Intelligence, a ina? A India. Shugabannin ƙasashe suna ta shiga India. Me ake so a nuna maka? India ta yi bowing, ta mai da kanta cewa bowing in the sense that ta yi laid down, maybe ta sa gwiwanta a ƙasa a gaban Donald Trump. Yadda suka gaya mashi cewa to su yi haƙuri za su yi making deal da shi, yanda ba zai iya musu raising wani tariff ba da zai hau har za su investing kuɗi da ya kai kimanin dala biliyan 500. So a haka sai aka buɗe musu ƙofar AI, wanda duniya tana tare da an yi taron summit na AI a India. Shugabannin ƙasashe sun je. Elon Musk yana ina? Shi ma ya je. So a wannan gefen na ƙara hakaito wani abu a taron da na gani. Shugaban ƙasar India Modi ya ziyarci Elon Musk ko Elon Musk ya ziyarce shi. Amma a cikin abin da na hango lokacin da yaran Elon Musk suka zo gurin shi yana gaisawa da su, ba su wuce shekara 10 ba. Gabaki ɗaya abin da yake hannunsu wata takarda ce. Na yi zooming na karanta title ɗin takardar na guda ɗaya. Abin da na ga an rubuta a jikin takardar mental math. Math da ka sani math, mental math, kamar mental mathematics. Ya kamata a ce yaron Elon Musk yana riƙe da irin Tesla Pi model na wayan nan mana. Mm-mm. Ba sa riƙe da shi saboda suna building ƙwaƙwalwan yaransu da littattafai na ilimi. Amma mafi yawancin 'ya'yanmu yanzu in suka fara girma, saboda wai ka nuna ma ɗanka kana son shi sai ka sai mishi waya. Dukkanin wani assignment da zai yi a gida sai ya ce maka, "Abba, ka bani wayarka an bani assignment," zai tambayi Google ko zai tambayi AI. So if you dependly on AI on information, kai, where is your brain da Ubangiji ta'ala ya baka na ƙwaƙwalwa? So this is the life system ɗin da muke building, number one. Number two, algorithm system ɗin da aka yi amfani da shi da ake censoring ɗinmu a guri ɗaya, we fail to believe and understand. Saboda gabaki ɗaya an tara mu a wani guri without knowing that muna zuwa gurin On behalf of phone saboda mu fira da juna. A'a, muna tuna ba ma tsammanin cewa ana tara mu ne saboda mene? Saboda a wanke ƙwaƙwalwarmu, we should not think of ahead of our brain. Me yasa? An tara mu a Facebook kallon content, an tara mu a TikTok kallon content and create of other things, an tara mu a WhatsApp, wayoyinmu suna hannunmu, is a sensory da ake ajiye mu. So me yake kai mu gurin? Where is our human nature and feelings? Ina tatsuniyoyin da ake yi mana da muna yara? Suna ina? Ina labaran da ake ba mu a da? Eh, duka suna ina? Ina waɗannan littattafan da ake karanta mana masu daɗi? Duka suna ina? Ya kamata mu gane cewa ana maida mu wani gefe. So this is the shift da suke yi ma human in life through the device system ɗin da aka baku, muke kallon shi kaman ba komai ba. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, yana da kyau mu ƙara da wanka. Ni kullum abin da nake kallo, ina kallon irin yadda al'ummar mu muka raja'a. Yana da kyau kuma mu naba'a. Yana da kyau. Wallahi sai mun tsaya mun natsu. Mun kalli yanayin yadda rayuwar take tafiya saboda waɗannan mutanen ba banza ba suke aikata irin waɗannan abubuwa. So Allah ya mana. A cikin Kaskon Wuta kashi na biyar. Yanzu zan ɗauke mu na ƙara mai da mu abubuwan da suke nema su faru a gefen Iran da America. Abubuwan da za ka fara kallo in ka natsu sosai, za ka kalli cewa mafi yawancin European, tarayyar Turai, suna ta jibge kayan yaƙinsu a Gulf State. Haka ne? To amma sai jiya sai aka fitar da sanarwar cewa ai Ingila ta ce ba za ta yarda ta ba da wani ɓangare daga sansanin sojojinta ba don America ta yaƙi ina Iran. Haka ne? To za ku iya recalling maganganun ko a tarihin abin da ya faru jiya? Rothschild's family shi ne he is the founder of Isra'ila. A lokacin da ya zo ya ce yana so Ingila ta mai wani abu bayan ya ba ta rancen kuɗi. In ba ku manta, ta ya ruwa ke shiga cikin kwakwa da na ba ku tarihi. Eh, za mu yi maka komai. Can gefen sai ya koma sai ya samu Nathaniel da yake yaƙi da Ingila. Ya ce to in ka ci Ingila da yaƙi yanzu baka da kuɗi. Bari in baka kuɗi in case in ka ci Ingila da yaƙi. Sai shi Rothschild family sai ya zama Rothschild, sai ya zama shi ne mutum ɗaya a tsakiya. In an faɗar da Ingila already yana tare da Faransa. In an faɗar da Faransa already yana tare da Ingila. Saboda shi Nathaniel Bafaranshi ne, amma shi kaɗai ne is very powerful a wancan ƙarnin. Da ya zo sai ya zo ya dinga faɗa ma mutane to Ingila ga shi yanzu ba ta da kuɗi, tana neman kuɗi. Sai ya ce zai ba ta rancen kuɗi amma da sharaɗi. Kuma abin da ya zo ya mata kenan. Tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya har aka zo aka cimma wannan buƙatun. Sannan ya gina, ya tsaya ya gina waɗannan gefen, sannan ya yaɗa 'ya'yan shi a duniya wanda suka je suka ci gaba da gudanar da tafiya. Saboda a lokacin su Yahudawa ta kowane irin gefe masu ilimi akan Arab sun fi ƙarfinsu ta wannan gefen. Da me suka fi ƙarfinsu? Yahudawa ba su da lafiya, ba su da ƙarfi saboda munafuncinsu, an ƙi jininsu a duniya. So gefen harkar magunguna ba su ba ne. Physicians waɗanda suka san me suke ba su ba ne. Duk abin da ka sani Arabs mutane ne, Larabawa. To su kuma da suka fara ƙwari sai suka ga to duk gefen da za su je an riga an riƙe wancan gefen. So amma saboda wadatan arziki za ka ga kuɗi ba matsalar Balarabe ba ne. Sannan Yahudawa, Turawa suna zaune cikin lafiya, lafiyansu ƙalau. To amma duk inda suka je kuma ƙasar da aka bari suka yi ƙarfi, kuɗi suke mamayewa. In suka riƙe kuɗi sai su riƙe zuciyar wannan yankin. Sai su dinga ba da kuɗi da kuɗin ruwa suna azabtar da mutanen wannan alƙaryan ko yankin. In bala'i ya zo sai an je gurinsu neman rance. In ka tashi mai da kuɗin sai ka biya da kuɗin ruwa. Ya kai ga suna yaudaran manyan shuwagabanni, sarakuna. Bala'i ya bala'i aka dinga koransu a ƙasashe. Duk ƙasar da suka je sai an kore su. An kore su a Italy, an kore su a Bulgaria, an kore su a gasunan duka an kokkore su. So ya kasance ba su da guri. Ka ji dalilin da yake daman shi ya hassasa su. Sai ya roƙi alfarman ga inda yake so a ba su. Ingila ta zo ta roƙi alfarma, America ta sa hannu. Aka je aka kai su wannan gefen. Kuma daga ƙarshe aka zo aka tabbatar da su a masu zaman kansu na wannan State of Israel ɗin. So abin da Ingila ta faɗa za ka yadda da shi ko.
Ko misƙala azzara kar ka yarda da cewa ba za ta ba da sansanin sojojinta ya yaƙe su ba. Kawai addu'a ce, addu'a za mu yi. Ba na yarda da mutanen nan daidai da misƙala azzara ne ko kaɗan. You understand? So Allah ya mana. Duniya tana cikin wani taraddadi, sai dai mu yi roƙon Allah ya fidda mu. Yanzu ga maganan aliens ya taso. Na ji Donald Trump ya yi quoting wani reference akan aliens ɗin. Amma da yawan mutane a da da muka yi firan aliens, wasu sun nuna ma babu su, ba a yarda da su ba. Allah dai ka mana. Duk abin da ya zo zai bayyana dai za ka gani. Mutanen nan kawai ka ƙyale su. Allah ya mana maganin su. Zai yi kuma don alƙawarinsa ne. Yanzu a cikin kaskon wuta za mu leƙo cikin gida Najeriya mu kalli ta yanayin yanda abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa. To jama'a, abin da za mu fara tambaya, laifin waye? Shin laifinmu ne talakawa ko kuwa laifin shuwagabanni ne? Sai mu koma baya kaɗan. Shugaban ƙasar Najeriya da aka zaɓa ya tabbatar ma da mutane in aka cire tallafin man fetur, da yawan mutane za su samu sauƙi. An cire tallafin man fetur ɗin, ina sauƙin yake? Akwai rubuce-rubuce da na ga yana yawo akan budget ɗin da aka ware ma Federal Ministry of Health bai wuce naira miliyan 36. Har yanzu dai ina ta kallon rubutun, ina ƙara bincike a kai. A ƙasar da take da mutum sama da 200 miliyan, amma a ce an ware musu health miliyan 30. In ka kalli irin motocin da ake siyan ma sanatoci, su kuma miliyan nawa duk mota ɗaya take ɗauka. In ka kalli irin solar system ɗin da aka sa a gidan gwamnati na Abuja, biliyan nawa aka kashe. In ka dawo baya ka kalli titin da ya ɗauka daga Lagos zuwa Calabar ne ko in ban manta ba, almost 15 trillion naira. In ka zo ka kalli irin abin da aka gyara na gidan mataimakin shugaban ƙasa, how many billion? In ka koma ka kalli Dodan Barrack da ake gyarawa a Lagos, me yake nema ya faru? Da yawan mutane suna mantawa da ba sa bibiyan Najeriya ta gefe, suna tsumbula kansu ne a ciki. Shi yasa suke ta conspiracy ɗinku. Yanzu in ka dawo akan harkan tafiya, a ce Najeriya ba ta da ƙarfin network da technologies ɗin da za ta iya amfani da device ɗin da zai tura harkan zaɓe, har sai an yi shi kamar yadda ake canza ku zaɓi abin da kuke so, kafin a je Abuja an canza rubutun. Haba jama'a. Har yanzu ba mu yi wayewan haka ba, har yanzu ba a 21st century har yanzu shugabannin Najeriya suna mai da ku kiyashi da awaki. Haba jama'a. Kuma irin waɗannan mutanen ne gobe kake kallon su a matsayin mutane. Yanzu abin da za ka ƙara kallo, ka dawo sai ka kalli yanayin yanda aka yi maka alƙawari akan abin da za ka ci za ka fi ƙarfin shi. Yanzu abin da za ka cin ya fi ƙarfinka. Watan Ramadan ya zo, wata mai albarka mai alfarma. A nan yankin namu na arewacin Najeriya inda muke noma, muke kiwo, muke da abinci. Amma abincin ya ƙara tsada fa ko watan Ramadan. Buhun wake wajen naira 90,000, buhun dankalin turawa kusan naira 90,000 80. Ruwa wai da ake ɗaukowa daga Lagos Mr. B a 200, yanzu wai watan Ramadan ya zo an mai da shi 250. Bayan a duniya za ka ga in watan Ramadan ya zo bonanza, Ramadan Kareem ake sa ana bonanza. Kuma waɗannan mutanen da suke da irin waɗannan manyan dalolin fa musulmai ne 'yan uwanmu. Suna tunanin Allah bai san abin da suke yi ba ne? Kar ku ce ma kowa ƙala. Sun ƙirƙiri faɗa da Allah ne. Shi sa abin baya damuna. An bar mutane. Za ka kalla da mutane da yawa ana ba su kaya su raba ma talakawa. Amma wallahi yanzu ni Allah na tuba. Har mashin ɗina na buga nake kallon situation of Ramadan issues ga talakawa wallahi. Wallahi abin ba kyau. Wallahi abin ba kyau. Kawai daman Allah yake riƙe da talaka, ku yi haƙuri. Allah nan da kuka riƙe, Allah yana tare da ku. Kuma albarkacin Annabi da Ƙur'ani Allah zai muku. Ku yarda da shi. Allah ka mana maganin abin da yake damun mu. Ka yarda? Riƙe a hakan, wallahi Allah zai maka maganin abin da yake damunka. Saboda abin ba kyau ba daɗi. Allah ne ya ƙara kare mu. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ba wani abu da ake dawwama da shi har abada. Za dai a sha ɗan karen wahala, amma daɗin zai zo da ƙarfin Allah. Ci gaba da addu'a a wannan wata mai alfarma, mu ci gaba da haƙuri. Allah yana yi kuma ya yi kuma zai ƙara yi. Albarkacin Annabi Muhammad Gwanina, gwaninku, gwaninki, gwaninmu duka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure ko muna roƙon Allah Ta'ala ya yaye mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq, Kaskon Wuta.